Rahmatullahi barakatuh. A yan uwa musulmi, ni ne Adam Zubairu Adam, wanda aka fi sani da Baffa Hotoro. A hukumar jami'an tsaro ta farin kaya DSS na nan jihar Kano sun faɗakar da ni game da haɗarin wato wani zagi da na yi ga Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a cikin wani karatu na. Don haka ina ba da haƙuri ga shi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da kuma iyalansa, sannan kuma ina tabbatarwa jami'an tsaro cewa zan ba da haɗin kai wajen tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali da duk abin da zan iya ta ɓangare na. Sannan kuma ina alkawarin cewa wannan ba zai sake faruwa ba, insha Allahu azza wa jal. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan jihar Kano, yau 19 ga watan 5 2023, DSS sun mun waya suka ce in zo, sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a ɗaɗɗaure, sun sa masa ankwa, sun ɗaure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo, amma dai akwai case da yawa a kan shi. Shine sai na ce musu, aini lokacin da na shigar da wannan ƙara, a lokacin bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ni yanzu tunda na ji har ya soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni na janye ƙaran. Mu yanzu ba kariya muke so mu ba wa shehi ba ko mahaifinmu, muna so ne mu karɓo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙin shi. Da haka a kashe wannan case ɗin, dan case ɗin da ke kan shi sun fi 10, kuma akwai case ɗin taɓa ma'aiki ɗin yana hannun gwamnatin Kano ne, kuma za a ci gaba da masa shari'a. Amma mu namu ne yanzu aka gama namu na zagin shehi da yayi, kuma ya sa hannu ya ce ba zai sake zagin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Dahiru Bauchi ko wani shehin ɗariƙa ko littattafai ba, yayi addinin sa, kowa yayi addinin shi, babu zagin addini, ya sa hannu ya yarda. Amma yanzu case ɗin da ke gaban mu shine karɓo wa manzon Allah haƙƙinsa, wanda shine aikin shehunanmu, su ba wa manzon Allah kariya, su bashi, su ba wa addinin musulunci kariya, shi suka koya mana. Shi yasa ni akan haka ne muka janye, akan haka ne muka janye ƙaran da muka kai game da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, saboda ga babban abu wanda ya fi komi, wanda shi ma shine damuwan shehin, shine akan haka ya karar da rayuwansa. Da haka duk mun dawo yanzu muna neman haƙƙin manzon Allah ne akan shi. Case ɗin mu dai na wannan ya ƙare. Salamu alaikum.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, kun ji dai abubuwa da suka faru a wato game da daga gurin jami'an tsaro. Abu na farko shi dai kun ji wannan abin da ya fito yayi na cewa ya janye kalamansa, wanda hankalin mutane ya tashi akan cewa to ai su ba case ɗin da ake magana ba kenan. To ashe kun ji asali tun kan yi wannan katoɓaran tun cikin azumi, ashe ya yi zagi ga Maulanmu Shehu Ɗahiru Bauchi, kuma shi ɗaya daga cikin iyalansa, wato Sheikh Nazir kenan, ya kai shi ƙara gurin DSS. Da haka da wannan case ɗin ya taso wanda aka kama shi a kai na sakin baki ga janabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai DSS suka shigar da wancan. Da haka suka kirawo iyalan shehi suka zo, shi Sheikh Naziru kenan da ya shigar da ƙara. To shi kuma da ya je sai ya ce a su nasu sun yafe, eh su nasu yanzu ba sa wannan maganar, suna maganan haƙƙin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Dan in aka yi maganar manzala to aje kuma kowa ake, eh haƙƙin kowa ya saraya, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Da haka wanda suke zaton ko ba su fahimci cewa yaya suna jin ana cewa case ɗin an taɓa Annabi sai kuma an koma wani abu daban, to kun ji haƙiƙanin abin da ya faru. Wannan tsohon case ne ya zo ya haɗu da wannan, shine duk aka ce sai an bibbi. To a yadda nake ji daga bakin Maulana Sheikh Nazir ma, kamar yadda yake faɗa cewa case ɗin ma ba ɗaya ba ne, cases ɗin a kansa suna da yawa. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara kare mana addinin musulunci daga sharrin Yahudawa da maƙiya addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya tabbatar da mu akan daidai, Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu rayu akan haka, mu mutu akan haka.
Mu tashi a tutar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam insha Allah. Allah ya tsare mu da mummunan ƙarshe, Allah ya tsare mu da zarmiya, Allah ya tsare mu da faɗawa janabin bayin Allah muminai, Allah da suka da ƙage, kuma Allah ya tsare mu da yin su'ul adabi wa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji dai jawabi yadda yake, yan uwa. Allah ya kiyaye mu. Ma'asa.